Guys, barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, a wannan bidiyon insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi ku sa ChatGPT a cikin WhatsApp ɗinku lafiya lau, kuma za ku dinga aiki da shi. In kun mai tambaya, zai yi muku reply. Kamar yadda kuka sani, misali ga group ɗin na ChatGPT, kun sani akwai in ka ce AI sai ka ce mai hello, sai ka danna mai, zai maka reply. To ana connecting ɗin shi da live server. To connecting ɗin shi live server sabo ne gaba ɗaya yanzu, wasu ma ba sa aiki. Ok, to amma yanzu insha Allah za mu yi muku yadda za ku yi haɗa naku kamar wannan, gashi nan free money online. Ok, bari in gwada tafa mishi wannan. Sorry, a wajen type ɗin sai ka adding, sai ka sa AI. Already mutanen da suke cikin group ɗin nan sun sani, za ku ga dole sannan zai respond a kai. To amma akwai wani wanda ba sai ka sa mishi alamar AI ɗin ba. Ok, insha Allah yanzu za mu nuna muku da za ku yi creating ɗin naku na kanku. Ok, bari ku ga zai yi reply. Kuma in ce haka zan ce AI how to make money. Ok, how to, okay, make money online. Bari in mishi tambayan nan. Ga waga ta tafi. Ok, kun gani. To amma bari na minimizing. Kun ga wannan shine server ɗin shi. Zamana ce dole sai dai Termux ɗinka tana working, to sannan shi ma zai working. Kun gane? Yanzu duka nan kun gani ya turo min answer ɗina da sauransu, ya yi target ɗin maganar da na yi mishi. Ok, yadda za ku yi creating ɗin wannan simple ne, abu mai sauƙi ne dai a yanzu dai. Kawai dai abin da za ku fuskanta, za ku gane a nan shine yana da file ɗin shi. Ana direct kai installing ɗin shi ta cikin Termux. Ok, to yanzu ina da wasu code, bari in ɗauko su. Bari in nemo su a nan. Ok, wannan ba shi ba ne. Ok, su za ku je ku yi, zan ajiye muku su a cikin wannan. Ok, yawwa. Kun gan su? Git install, git clone. Sorry, ba su ba ne ba. Bari in nemo su dai a nan. Ok, kamar yadda kuke gani, ga wannan command ɗin za ku fara pasting a cikin Termux ɗinku before ku fara running ɗin shi. Kun gane? Dole za ku yi copy, dama already kun san yadda ake installing ɗin wannan. Za ku install ɗin npm ɗin nan install, sannan ku yi installing ɗin node index, node.index ɗin nan .js, shi ma za ku yi installing ɗin shi. Ok, to bacin kun yi installing ɗin shi, za ku kwafi wayannan haka, example. Ok, kun yi copy, to kawai simple sai ku minimizing, sai ku shigo cikin Termux ɗinku, sai control C, sai na ce cd in fito haka daga cikin folder da na shiga, dawo kamar home haka, sai na clear da kowa ya fi gani. Kuna zuwa haka sai ku yi pasting command ɗin. Kuna pasting, kuna danna enter, to gaba ɗaya su yi muku installing duka abubuwan. Suna muku installing kuma shi kenan. Ok, yanzu nan abin da ya sa nuno min nan saboda already ina da login ɗin account ɗin da na yi aikin nan da shi, kun gane? To shi ne ya sa ya nuno min wannan abun. Don haka zan yi control C, sai na tsayar, sai na yi clear ɗin shi. Kun gane? To yanzu abin da za a yi, to dole da buƙatar a ce na disconnect ɗin asalin nawa wanda na yi aiki da shi, kun gane? Idan na disconnect ɗin sai na ƙara muku sabo, sannan sai ku ga yanayin yadda yake. Ok, amma before bari mu fara nuna muku wani abu. Kamar yadda kuka sani, yana da files, ba wai direct haka za ka install ɗin shi direct, amma kuma ta files ɗin ya ɗan fi. Ok, a inda na ajiye files ɗin su, kun ga nan inda ga ta nan folder mai ABC, a nan file ɗin yake, kun gan su duka ga su nan. Already zan turo muku files ɗin nan, amma zan cire API ɗin da yake cikin wannan ChatGPT ɗin. Sannan sai kowa sai ku shiga ku using the MT Manager. Kamar yadda kuka gani, wannan ita ne MT Manager, za ku yi downloading ɗinta. In kuka yi downloading ɗinta, sai ku shigo cikin ina ne keys wa yake? Ok, key.json ɗin nan. Ok, idan kuka shigo nan wurin, gashi nan inda aka ce SK ɗin nan, daga nan wajen, to shine IP ɗina, zan removing ɗinsu daga wajen, kun gane? Bari ku ga, danne wajen. Ok, kun gan su haka, to sai in danna alamar delete. Haka za ku ga wajen. Kuna tashi haka, Kuna tashi, to za ku paste naku ne a ɗan tsakankanin wannan ɗan dash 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 ɗin. Zan sa muku alamar haka API, kun gane? To kuna tashi sai ku goge API ɗin, sai ku je ku kwafi naku, sai ku paste. Abin da za ku yi, to in kuna so ku nemo API ɗinku, za ku fara shigowa cikin Chrome, sai ku yi searching ɗin ChatGPT, kun gani? ChatGPT, okay, .com/API. Zan ajiye muku link ɗin shi shi ma, sai ku yi downloading ɗin shi. Kuke bari ya buɗe, sai ku yi clicking kai a ciki, ku shiga ku yi buɗe account, ku sa Gmail ɗinku, sai ku yi adding ɗin API a cikin ChatGPT ɗinku. Ok, bari ya wuce. Ok, kamar yadda kuke gani ya buɗe kamar haka. Bari na ɗan yi clicking, yana verifying. Ok, yana cikin browser. I am not a robot. Zan ajiye muku link ɗin directly zai kai ku cikin page curriculum not found. Ok, bari ya wuce dai ku gani. To ya samu ChatGPT airport scanning ɗin ne. Ok, bari ku gani. Bari mu shiga chatgpt.com ɗin ku ga API ɗin nake so na nuna muku. Ba wannan ba, ina zuwa. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine website ɗin, gashi nan openai.com. Zan ajiye muku direct link ɗin da za ku shiga sai ku yi adding ɗin API ɗinku. Ok, bari na yi scrolling nemo wajen API ɗin sai na yi aiki da su kawai. Ina wajen API ɗin ma? Bari in nemo sa ne. Ok, yawwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine website ɗin. Zan ajiye muku link ɗin shi a description, sai ku clicking, directly zai kawo ku cikin website ɗin kamar haka. To don haka bari in zo na nemo API ɗina. Bari wannan duka ku wuce su. Bari na requesting ɗin API ɗin sai ya bani nuna muku yadda za a yi ku gan su. Ok, ina wannan yake? Yawwa. API keys, login. Gashi nan zan ɗan yi login ɗin account ɗina. Bari ya verify. Network ɗin ne ya dai. Ok, kamar yadda kuke gani, idan na ajiye muku link ɗin, za ku ga website ɗin ya buɗe muku kamar haka. Kuna login wajen API keys za ku taɓa, zai ce ku yi login ɗin account ɗinku. Kuna login ɗin account ɗinku, ni wannan API ɗina da na using da su a jikin ChatGPT. Ok, za ku danna alamar create new keys. To zai creating sai ya baku. Kun gani? Ni already duka ina da su. Don haka wancan ma da buƙatar a ce in sake mai keys, API keys. Zan ce remove keys, zan ƙara cire wani maximum, ga su nan guda biyar ne. Ok, to yanzu bari na sai in ce create keys. Ok, zan yi creating ɗin sabo. Bari ku gan su. Ok, bari in ƙara creating mu gani. Nan za ku zo, dole sai kun yi aiki da API ɗinku. Zan cire nawa saboda ku sa naku. Ok, kun ga ga API ɗin nan sun zo, sai ku danna alamar copy ɗin nan. Kun gani, sai ku ce ok. Ok, kuna danna alamar copy sai ku fito. Kuna fitowa sai ku shiga cikin MT Manager ɗinku. Zan ajiye muku files ɗin a matsayin zip file, kun gane? Sai ku yi extracting ɗin shi daga zip file, sai ku koma folder. Ya koma haka a matsayin folder, sai ku kai shi duk location ɗin da kuke so. Ok, to yanzu kun ga gashi nan da na gaya muku zan a nan wajen zan sa alamar API a wajen. Ba nan wajen ba. Yawwa.
Kun ga nan wajen zan sa alamar API. To kuna tashi kuna zuwa wajen, kuna kwafi wannan ɗin naku a wajen, sai ku danne wajen, sai ku yi pasting ɗin shi kamar haka. Kun gani, sai ku yi pasting. Ok, kuna pasting ɗin shi, to za ku ga ya wuce muku waje kamar haka. Ya ina zuwa, akwai wani abu da na ɗan goge. Ok, yawwa. Bari mu gani. Ok, yawwa. Sai na ɗan taɓa haka. Ok, yawwa. To sai na pasting. Kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan, za ku ga akwai wannan ƴan colon ɗin guda biyu, kuma ƙarshe ma sun ƙare da haka, sannan akwai ƴar comma a ƙarshe. To sai ku danna alamar save ɗin API ɗin. Wannan shine abin da za ku fara yi. Za ku shiga key.json, shine za ku save ɗin API ɗinku. Kun ga kun yi saving ɗin successfully. To in na ba kawai abin da za ku yi kenan, duka wani setup da komai da komai already na saisaita su. Kawai za ku danna alamar key.json ɗin, sai ku save. Kuna tashi, to shikenan, sai ku shiga cikin Termux ɗinku. Already kun gani folder ɗina, folder da wannan yake a wajen, za ku ga tana a direct home ne, sannan kuma ga ta nan a direct home take. Ok, to yanzu bari na shiga cikin Termux ɗina ku gani. To daga lokacin da na shiga cikin Termux ɗina, to ina so ne directing ɗin cikin memory na, ko sai na ce cd, ko sai in ce slash, sai na ce SD card, sai in danna enter. Kun ga ta shigar da ni cikin SD card ɗina. To dama ni a free waje na ajiye ta home. Yanzu kawai zan shiga cikin folder ɗina. Already dama kun iya, sai in ce cd, sai in ce ABC, ita ne folder, sai in danna enter. Shi ba daidai na samu. A'a, cd, ok, a cd ba zan dinga sawa ABC. Wannan ita ne folder. Ok, kamar da kuke gani, wannan ita ce folder. A clear fa. Ok, wai clear nake son yi. Ok, kun ga na shigo cikin folder, ga ta nan. Ilan da nake mistake typing nake juya su. Ok, gashi nan na shigo cikin folder ABC. In na danna ls, sai in danna enter, za ku ga folder da yake cikin shi. Ga key.json ɗin nan wanda muka sa API ɗinmu. To abin da za ku yi a nan kawai shine za ku ce npm ko npm, kun gani, sai ku ba da space, sai ku ce start. Ok, sai ku danna enter. Kuna danna enter, za ku ga ta fara muku running. Bari ku ga ya fara running. Kun gani? Za ku ga ya buɗe, ya fara running. To wajen running ɗin zai ba ku dama, idan alal misali ba ku taɓa login ba, dan yanzu wannan device ɗin ne akwai, ake ce mishi, akwai login ɗin wannan ɗin, login ɗin asalin account ɗin, kun gane? To shi yasa za ku ga gaba ɗaya yanzu bai nuno min wannan abubuwan ba. Kun gane? Za ku ga wani lokacin yana ɗan irin nuno muku wayannan. To kar ku manta da su, yana login ɗin cikin duka wasu details ɗin da yake cikin, yana ƙara updating ɗin API ɗin shi. Ok, to yanzu abin da za ku yi a nan to shine yanzu bari na je na gwada, bari na yi log out ɗin wannan ChatGPT ɗin. Bari na yi log out ɗin shi gaba ɗaya ya dawo sabo, sai na gwada muku yadda za a yi daga baya sai na login. Ok, bari in sa stop. Ok, kamar yadda kuke gani, yanzu na yi removing ɗin device ɗin wa'incan. To idan kana so ka yi removing ɗin device ɗin wayarka gaba ɗaya, to dole ya zamana a ce sai ka yi wannan, sai ka je ka yi linking da device. Ok, to yadda za ka yi ka yi linking da device, already wasu sun sani, ok, wanda ba su sani ba, to shine za ka shigo cikin WhatsApp ɗinka, sai ka taɓa alamar, ok, bari na back ko gani, sai ka taɓa alamar gashi nan, sai ka taɓa alamar link device. Kun gane? Za ku gani ga device ɗin da na yi linking ɗin nan, ga su nan. Sai ka danna alamar link, sai ka yi scanning ɗin QR code da device ɗin da kake so ka yi linking. Kun gane? To yanzu a nan akwai wata waya da zan yi linking device ɗin ƙarama wadda za ni yi aikin nan da ita. Dole sai kana da waya biyu, kun gane? Ko ka yi aiki da, ka samu wata wayar, sai ka shiga ka yi aiki da Termux ɗin, sai ka yi linking haka da device ɗin. Dole sai ka yi haka sannan Abin zai yiwu. Kamar yadda kuke gani, yanzu na yi removing ɗin device ɗina. Yanzu ina zan ce npm, sai na ce start, sai in danna enter, za ku ga ya nuno min sabon na sake scanning ɗin QR code ta linking ɗin device. Kun gane? Bari ku ga ya wuce. Yanzu ya nuno min new QR code wadda za na yi scanning da ita. To, duk yawanci haka za ku yi. Ok, gashi nan device logout. Ok, na yi deleting ɗin. Ok, na gane, bari na je na deleting ɗin wannan folder. Akwai folder da za na yi deleting. Ok, wannan ne gaba ɗaya wasu datas ɗin da komai da komai yana nan wajen. Ok, to da buƙatar a ce na yi deleting ɗinta. Ok, sai in ce delete. Ok, na yi deleting ɗinta yanzu. To don haka bari na nemo na yi replacing ɗinta da wani. Ok. Tana ina ne? Snake. Ok, yawwa, to bari na ƙara npm start. Ok, yawwa, bari na ƙara running ɗin command ɗin ku gani. Bari ya wuce, sai na yi linking device ɗina sai ku gani. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine, kun ga wannan shine a matsayin new device. Kun gane? Kun gani? To yanzu yadda za a yi kai linking, kun ga kamar wannan, like a WhatsApp za a ce ku scanning ɗin QR code ku linking device. Wanda suka sani sun san yadda ake linking ɗin device. Za ku shigo nan wajen ne, already na gaya muku, sai ku taɓa alamar link device. Kun gane? Ok, bari ku ga link device gashi nan, sai ku using. Kun gane? Sai ku cire pin ɗin wayar ku, to zai linking device ɗin waya ne. Ok, to shine. To yanzu ga wayar da za na yi muku aiki da ita, kun ganta, gashi nan inda aka ce link device. Kun gani? Zan yi linking da device ɗinta, sai na yi scanning ɗin wannan QR code ɗin. Bari in danna alamar link. Ok, kun ga na shiga wajen link device, ga ta nan tana scanning. To don haka zan na minimizing, sai na koma cikin Termux ɗina. Kun gani? Ok, sai na scanning ɗin QR code ɗin, bari ku gani. Ok, sun canza wani. Duk bayan sakankuna kamar normal WhatsApp. To kamar da kuke gani, kun ga na yi linking. Bari na dinga nuna muku ku dinga gani. Ok, kun gani yana loading. Na yi linking ɗin device ɗin, kun gani yana loading, yana loading. To bari ya gama. To haka za ku, wannan za ku yi scanning da ita duk dai wadda kuke so ku login ɗin abun a kansu, to da ita za ku yi aiki. Kun gane? Ok, to yanzu bari na ya shiga ya ta gama login. In ta gama login successfully. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga ta gama login. Kun ga ta gama login, ta ce to in bawa shi sunan device name ɗin. Ok, kun gane? To don haka bari na bashi suna, example, sai na ce zan bashi sunana. Ok, kun ga na bashi suna, bari ya wuce. Kun ga na bashi suna, to sai in danna alamar save. Ok, bacin na danna alamar save daga nan wajen, matsalar wayar ce ta ɗan, idan na danna kan device ɗin, kun gani gashi nan device name, kun gani gashi nan Isa, gashi nan active. Ok, to inda zan yi minimizing daga nan sai na komo cikin nan ɗina. In na dawo cikin nan za ku ga eh, gashi nan device yayi active. Kun gane? Device ɗin ya ƙara yin active a nan wajen. Ga ta nan, za ku ga nan wajen. Ok, bari na, in yawanci yana nuna muku nan, za ku iya danna Control C, sai ku danna stop, sai ku ƙara running ɗin shi. Yanzu inda a ce zana shit, ok, zana nuna muku nan wajen, bari in janyo wannan lambar, ga ta nan mai 22, ita ne aka linking device ɗin. Wannan lambar da kuke ganin ta ita ne, kun gane? Ok, to yanzu sai na yi clear. Idan da a ce za na yi clear, ok. Yanzu kuna kallon wannan ita ne lambar, kun gane? Wannan gashi nan na yi linking device ɗinta. To yanzu a wannan wayar idan na fito haka, na fito, to yanzu wannan robot ɗin zai yi magana ne ta guri guda biyu, kun gane? Wannan shine abin da nake so na ku gane. Idan kuka danna link device, akwai wata namba da za ta fito muku. Bari na nuna muku number. Wata namba da za ta fito. To ita wannan number ita ne kamar ita ce server one. Kun gane? Ita ce server one. Za ku ga number biyu ne ta fito. To ita wannan number ita ce server one. Dole za ku ganta new number ne, ko kuma ma idan kana da wannan kamar number ta, to za ku ga ita ne za ta fita, ita ce server one. To ita kuma duk number da kuka yi linking ɗinta da cikin wannan, ok, ko na ji, bari muku dai da za ku gane. Yanzu ba na yi connecting da wannan ChatGPT ɗin ba? Ok, to bari ku ga abin da zan nuna muku. Bari shiga cikin WhatsApp ɗina. Example, bari na dawo, sai ne back, ne back, sai na shiga cikin na group ɗin ma yake. Yana ina, yana ina, yana ina, yana ina. Bari nemo group ɗin ku gani. Bari magana ya ɗago daga nan side ɗin, magana ya ɗago sama. Bari ce kawai, bari in tura kuma menene daga can side ɗin ne magana sai ya ɗago saman gan shi. Ok, yawwa. To kamar yadda kuke gani, kun ga wannan number kamar wannan, kun ga my brother nan, wannan ita ne device ɗin da na yi linking ɗazu. Number za ku ga ƙarshen ta tana ƙarewa da 32. Idan na yi muku biyu, za ku ga ta ƙare da 32 number. Kun gani? Ok, bari ku gani. Kun ga ta ƙare da nawa? Kun ga ƙare da 32 wannan number. To ita ne device ɗin. Kun gane? Ok, to yanzu ita ne wadda na yi linking ɗin nan. Ok, to yanzu kun ga tunda na dawo, ita ne waccan number mai 32. To kuma akwai main host ɗin, asalin host ɗin wanda aka yi linking ɗin shi da dole sai da shi abubuwan zai yi display. Ni kuma ni number ta ita ne mai waccan mai za ku ganta mai 83 ƙarshen ta, ita ce host ɗin. Kun gane? To yanzu idan da alal misali yanzu a ce in ce ana in ce AI, kun gane? Example, in ce AI, kun gane? Sai in ce hello. Wannan shine abin da za ku ya kamata a ce kun gane gaba ɗaya. In ce hello, ce AI, sai in ce hello, sai in danna enter. Example, bari ku gani. Za ku ga wannan number da na yi linking da ita, ita ne za ta bani answer nan. Ita ce za ta yi min reply ɗin answer na da na tambaye ta. Kun gane? To idan kuma da a ce ni ne main host ɗin gaba ɗaya, ni ne, kun ganta, shi ne ya yi target ɗin question ɗina sai ya bani answer. Saboda ita ce device ɗin da na yi linking da ita. Wannan wayar za ku ga na haska muku wata ƙaramar waya gefe. To da ita na yi linking wannan device ɗin. Kun gane? To ita ce link, device link. To sannan kuma ni ɗin, ni asalin akwai number ta, bari in nuna muku ita. Ku in ba mutumin ga wanda ni ba shi da number ta, kun ganta? Example, kun ga wannan ni ne. To yanzu wannan number, wannan da kuka ganta mai ni ɗin nan, to za ku ganta a wajen. To idan har kuna so ku yi launching ɗin ChatGPT ɗinku ya fara magana, dole sai kun haɗa wannan number da wannan. Banda wannan nake nufi. Example, yanzu idan kuka yi linking a new device ɗinku, za ku ɗauko wannan number tawa. Kun gane? Sai ku ɗauko da number da kuka yi linking device, sai ku haɗa su waje ɗaya, ko a group ne sai ku haɗa su waje ɗaya. Kun gane? Akwai main host ɗin, sannan akwai directly wannan ɗin. Kuna haɗa su waje ɗaya sai ku yi magana. In dai kun yi magana, to za ku ga shi wanda kuka yi link device ɗin. Kun ga wannan, za ku gani yanzu a group ɗin nan, za ku gani idan aka yi maganar ba ni nake reply ba, saboda ba ni bane link device. Kun gane? Sai ku ga wannan ne yake target yake reply. To amma kuma asalin ni ne main host ɗin, wannan kawai device ɗin ne aiki da shi ne linking. To shine idan alal misali kuka yi login ɗin wannan latest ɗin gaba ɗaya cikin Termux ɗin, kuka yi running komai da komai, za ku ɗauko wannan number ta, sai ku ɗauko device link ɗin, kowane iri ne, sai ku haɗa su waje ɗaya. Daga lokacin da kuka haɗa su waje ɗaya, to duk tambayar da kuka yi za ta ba ku ansa. Kun gane? In za ku yi aiki da shi a group. Idan kuma face to face za ku yi aiki, to in dai dama device ɗin da na yi linking, yanzu device ɗin da na yi linking da shi wannan number, inda ce zan shiga wannan number ne wani magana, kun gane, za ta yi min replying normal normal, in ce AI hello, ko kuma daga nan ma in ce AI hello kaza kaza kaza, za mu yi chatting sosai yadda kuka sani. To shine yadda tsarin yake. Wannan shine device, sannan kuma wannan shine host. To shine dole yanzu abin da za ku yi sai kun fara wannan adding ɗin. Ok, to dai gashi nan na muku bayani dai yadda nake tunanin za ku fuskanta, amma duk wanda bai fahimta ba, ga number waya ta nan, sai ku yi mun magana. Zan ajiye wannan ChatGPT group ɗin ma ga wanda ya kasa yi sai ya join group ɗin. Ok, to shine yanzu yadda za ku yi aiki da shi. To Allah sa da yana kun fuskanta. Ok, yanzu gashi nan host ɗin. Yanzu inda ce zan kashe wannan host ɗin, in na je can na yi tambaya, ba za a yi mun reply ba saboda babu abubuwan, babu su a ciki.
Duk group ɗin da za na yi creating, in dai na sa kaina na sa wannan ɗaya number wadda nake aiki da ita, ita ma na haɗe su waje ɗaya, to duka in nayi magana to a wajen gaba ɗaya directly za a samu wani main host ɗin zai mun reply. To shine na gaya muku dama gaskiya abu yana da ɗan wahala sosai. To amma gaba ɗaya yanzu ba shi da wahala, kawai abu ɗaya za ka yi. Farko ka je ka yi downloading ɗin API ɗinka. Za ka je cikin wannan ka ɗauko API ɗinka. Bacin ka ɗauko API ɗinka, sai ka zo ni cikin wannan, sai ka zo cikin MT Manager ɗinka, sai ka yi editing ɗin wannan sneak.johnson ɗin, sai ka sa. Zan rubuta muku API a wajen, already dama na gaya muku, sai ku yi pasting ɗin shi a wajen. Kuna pasting, sai ku yi extracting ɗin folder ɗin. Kun gane? Yanzu bari ku ga abin da nake nufi yanzu. Bari na shiga cikin the ba ne muku wani example ku gani. Kamar da kuke gani, wannan ita ne folder ko. Idan na yi haka a kanta, kun ganta? Kun ganta yanzu? To shine, kun ga wannan folder ta ƙarshen nan, kun ganta? So sai na cutting ɗinta example. Kun gani na yi cutting ɗinta ko? To sai na fito haka, sai na nemo add more block. Bari na bata new folder, akwai new folder, bari na bata new folder a nan. Example, sai na paste ta a nan gurin. Ok, kun ga na yi ɗauki ta, zan tura muku babu ita. Tana ina? To sai ku shiga cikin ABC, kun ga babu ita. To shine, to yanzu abin da ke faruwa, za na shiga shine removing ɗin wannan ɗina, API ɗina. Tun anan zan muku setup ɗin komai da komai ku ga fuskanci abin da ne. Yanzu to na tashi zan shiga cikin MT Manager. MT Manager za ku iya downloading ɗinta, kuma za ku iya in ga Key da Johnson. Bari in ga to da ina zan iya wani haka, wata yar editor haka. Visual Studio Code. Dole da MT Manager ɗin da ita za ku yi aiki, simple kawai ku yi editing ɗin abubuwan ku. Ok, to yanzu ga ta nan, bari in shiga cikin MT Manager. Ta nan MT Manager, sai na shiga cikinta. Mutum zai iya magana ma ta private haka, sai na bashi ita. Ok, ni ma dai ba premium ɗin ba ce. Ok, kamar da kuke gani, kun ga na shiga cikin MT Manager. Za ku shiga inda aka sa key.johnson ɗin nan. In kuka shiga, ga wajen inda aka ce API ɗin nan. To yanzu dan haka zan yi cutting ɗin API ɗina. Kun gan shi? Ok, banda nan wajen isa S ɗin. Ok, gashi nan wajen haka, sai na danna alamar cut. A'a. Ok, sai in danna, bari in haɗe har can wajen cutting. Ok, kun ga S ɗin nan ne kawai. To a nan gurin sai in bada space. Kun gane? Gurin nan na bada space, sai in ce API. To in nan ce muku API ɗin nan, sai in ƙara baku da space kar wani ya je ni ya yi alal misali wani abu a wajen. Ok, kamar da kuke gani, wannan shine wajen. Kuna tashi za ku yi deleting ɗin inda aka ce API ɗin nan, sai ku paste naku na asalin naku. Bari in danna alamar saving. Kun ga na yi saving, sai na yi minimizing, sai in dawo cikin nan, sai na ɗan yi refresh, na refresh, na refresh. API ina already zai sauka. Dole sai kun sa, in ba haka ba zai ba. Sai in danna haka, sai na mai da ita zip file. Kun gane? Ok, sai in mai da ita zip file. Ba sai na sa mata password ba. ABC zip file, sai in danna alamar OK. Bari ku gani, za ta mai min ita zip file. Ok, ga ta nan tana komawa. To yanzu kun ga gaba ɗaya datas ɗin komai da komai na turo muku shi. Kuna tashi za ku buɗe su ne, sai ku ajiye su a home ɗinku, sai ku yi cd, ku yi slash SD card slash wane ne da sauransu. Za na sa muku ita cikin drive ne, sai na ajiye muku ita a wannan. Ok, bari na nemo ta a nan. Kamar da kuke gani, wannan ita ne folder. Kun ga gaba ɗayanta 4 MB ne. In na biyu ɗinta, in na shiga ABC, kun ga files ɗin. To yadda za ku yi, za ku danna alamar extract. Already kun sani dole sai kun yi extracting nata haka, sai ku yi aiki. Amma simple ma ɗin za ku yi aiki da MT Manager ɗin. Example, yanzu in na back, na ƙara fitowa, bari na aiki da can side ɗin. A'a, bari na aiki da nan side ɗin. Ok, sai na zo ni, sai na nemo folder mai ABC, za ku ganta. Zan ajiye muku ita direct. Kun ganta? Sai ku danna alamar haka. Za ku iya canza mata direction. MT Manager tana da ana aiki da two side ne, kun gane? Daga nan za ku iya dawo da abu nan. Kun gane? Za ku iya dawo da abu nan kai nan wajen. Ok, to yanzu abin da za ku yi to yanzu shine, idan kuka shiga cikin MT Manager nan, za ku ga home wajen yake a home. To yanzu daga nan kun ga wannan folder ita ne na wannan. Zan iya extract nata haka. Sai in danna alamar OK. Za ta yi min extracting ɗinta ta mai min shi wani wajen. Already dama dai wannan in ma ba ku sani ba, na yi wani bidiyo da za a yi extracting ɗin folder, sai ku yi extracting ɗin nashi. Ok, wannan shi na taƙaice da za ku haɗa ChatGPT ɗin naku. Sannan daga inda mai tambaya sai ya yi min tambaya. In so insha Allah zan mishi reply. Ok, taimaka ku mana subscribe, mun gode.